A ranar 20 ga watan Disamba shekara ta 2023, an fitar da wata takarda da ake zargin Minista Betta Edu da aka dakatar da rubutawa, inda ta buƙaci da a tura kuɗaɗen gwamnati zuwa wani asusu a wata jami'a a ma'aikatanta. Ko da yake ministan ta fitar da martani akan hakan, amma ta kasa amsa waɗannan muhimman tambayoyi. Shin Minista Betta Edu tana da hurumin ta nemi a biya wasu kuɗaɗe kai tsaye a ƙarƙashin dokokin Najeriya na shekara ta 2009? Ko kuwa dokar ta buƙaci jami'in kuɗi ko sakatare da ya gudanar da irin waɗannan ayyukan? Kamar yadda babi na 7 a sashi na 713 na kundin dokokin Najeriya na shekara ta 2009 ya bayyana, kada wasu kuɗi na wani mutum ko na ƙashin kansa su shiga asusun gwamnati, ko kuɗin jama'a kada su shiga asusun na wani mutum. Me yasa ta yi akasin haka? Me yasa ministan za ta biya ma'aikacin gwamnati maƙudan kuɗaɗe maimakon ta hanyar da ta dace da a biya masu cin gajiyar kuɗaɗe kai tsaye? Menene abin da aka ce akan tabbatar da daidaito? Kamar yadda dokan kuɗi ta Najeriya ta shekara ta 2009 ta ce, ministan kuɗi ne kaɗai ke da ikon amincewa da a fitar da irin waɗannan kuɗaɗe. Me yasa ministan kula da jin ƙai Betta Edu ta yi haka? Me yasa Betta Edu take neman a biya kuɗi daga gwamnati alhalin ba ita ce akantan ma'aikatan ba, kamar yadda aka shar'anta a cikin ƙa'idojin kashe kuɗi a ma'aikatanta?